Littafin Mugun Nufi ke gabatar muku da littafin Kara da Kiyashi a yau July 31, 2022. Bismillahirrahmanirrahim. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkin gaskiya har ya zuwa ranar alƙiyama. Bayan haka, a game da wannan labari akwai misalai da lamura ababen lura ga mai hankali, domin kuwa marubuta sukan lura su fahimta, su fahimtar da wasu domin a amfana gaba ɗaya a cikin al'umma. Littafin Kara da Kiyashi tamkar dai ɗan uwansa littafin Mugun Nufi, tsaftataccen labari ne wanda ya yi daidai da nishaɗantar da family gaba ɗaya, wato yara da manya. Ni Ismail Modibo da na rubuta littafin Mugun Nufi da kuma wannan spin-off nasa, wato littafin Kara da Kiyashi, nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Littafin Kara da Kiyashi shine littafi na farko a cikin littattafan da na rubuta wanda nake ƙoƙarin wayar da kan jama'a kan haɗin kai a tsakanin ƙabilu mabambanta da kuma addinai mabambanta, wanda kamar yadda muka sani wannan matsala ce da muke fama da ita a Najeriya. A cikin littafin Mugun Nufi wanda a yau muke kashi na 117, kuna jin yadda badakalar ke afkuwa musamman ga ƙaddarar rayuwar Ismail, wanda idan kun lura littafin Mugun Nufi ya tattara ne ga rayuwar Ismail in associated with Fatima Mahi da maƙiyansu da kuma rawar da Asma'u take takawa. Tun a littafin Mugun Nufi za ku fahimci Asma'u mace ce wacce ba wai kyau kawai gare ta ba, tana da kyawun halaye, tana son ta ga walwala da farin ciki ga kowa da kuma daidaituwar al'amura. Ƙarin abin da na san ya burge ku game da ita Asma'u ɗin, wato ƙanwar Ismail a littafin Mugun Nufi, shine yadda take yaƙi da zalunci da mugun nufi tare da ƙoƙarin yin adalci a tsakanin kowa. Sai dai abin da Asma'u bata sani ba shine, a tunaninta tana tsammanin sauƙaƙƙiyar rayuwa ne, sai dai ba haka ba ne. Allah ya halicce ta ne domin ta amsa sunanta, wato Asma'u. Ma'anar sunanta jajirtacciya mai hazaƙa da ƙoƙari da basira da dukkanin halaye kyawawa, wanda kuma farin cikin wasu mutane da yawa ya hau wuyanta. Yaya ƙaddarar Asma'u za ta kasance a cikin littafin Kara da Kiyashi? Abin da littafin kenan zai mana magana a kai. Za ku iya samun littafin Kara da Kiyashi ne a Facebook page kawai na littafin Mugun Nufi. Wato idan kun fahimta, Facebook page na littafin Mugun Nufi shine kawai yake da mallakar littafin Kara da Kiyashi. Sannan kuma a cikin littafin Kara da Kiyashi akwai inda na zuzzuba Igbo languages, wanda Igbo language ɗin zai iya zama Abagana dialect ko kuma standard dialect, wanda duk inda na zuba language ɗin akwai translation da zai biyo baya domin masu saurare su fahimta. Za ku iya samu na ne a nambar waya kamar haka: 091 34 29 53 71. Zan maimaita: 091 34 29 53 71. To masha Allah, Allah ka sanya kamar yadda za mu soma tafiyar nan ta littafin Kara da Kiyashi lafiya, mu gama ta lafiya. Allah ka ba mu ikon juriya da wahalhalun da suke cikin wannan tafiya, wacce ni kaina ban san ƙarshen ta ba. Allah ka yafe mini zunubaina da zan aikata shi a yayin rubuta wannan littafin. Allah ka ba ma masu sauraron sa ikon fahimtarsa, wato ikon fahimtar wani saƙo ne nake son na isar a cikin wannan littafi na Kara da Kiyashi. A littafin Mugun Nufi kun ji ta yanda Mubarak ya haɗu da Asma'u, wato ta Facebook. Kuma ana gobe ranar da suka shirya haɗuwan, wato ranar da suka shirya zai zo gidansu, ranar da daddare ne ya ceci Fatima daga sharrin Khalid. To bari mu fara daga tushe, wato ta yaya Asma'u da Mubarak suka zama masoya. Mu je zuwa ga labarin Kara da Kiyashi, spin-off na littafin Mugun Nufi. Mallakar Facebook page na littafin Mugun Nufi, rubutu, tsarawa da karantawa na ni Ismail Modibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
तेरा इश्क मेरी है आरज़ू, तेरा इश्क मेरी पनाह है। है गुनाह
Insha Allah, domin samun littafin Kara da Kiyashi, ku danna follow na Facebook page na littafin Mugun Nufi kawai. A nan ne kawai za ku samu littafin Kara da Kiyashi. Wannan ƙaddararriyar rana ta kasance ranar da Asma'u ta yi update na DP ɗinta, wanda ta ɗauka a department nasu na Computer Science a ABU. Arabian gown ne a jikinta, kamar yadda duk wanda ya san Asma'u ya san tana masifar son Arabian gowns. Ko da ɗinkunan su atamfa ne, lace, shadda, duk gown Asma'u ta fi, da yake siririya ce kuma doguwa ce da figure eight shape. Suna mata kyau sosai. Ga su kuma shiga ne na mutunci, saɓanin Fatima a littafin Mugun Nufi, duk hassadar mai hassada bai isa ya ce Asma'u tana shigar banza ba, ko kuma shigar da zai fito mata da halittarta, wanda har zai yi attracting ɗin namiji lalatacce ya taho gare ta. Ga yanayin halittar Asma'u. Ga yanayin halittar Asma'u, yanayi ne irin waɗanda ko sun yi kwalliya sosai sai dai ma su yi muni. Tsabar kyawun farar fatarta mai zubin madara ya sanya fuskarta ba ta ɗaukar make-over. Asma'u bai wuce ta ɗan goga powder ba sama-sama, ta tsefe girarta, ta sa man baki, ta fito complete, wanda ƙarya ne masu caɓa kwalliya su kamo ta kyau. Natural beauty gare ta wanda ya yi ƙaranci a matan yanzu. Saɓanin Fatima a littafin Mugun Nufi, wacce take fama da 'yan iskan samari saboda kyawunta da yanayin shigarta da nuna halitta. Asma'u ba ta da matsala ta nan ɓangaren. Kyawunta na gigita samari, amma shigar da take da kuma kiyayewa ya sa babu ɗan iskan da ke raɓarta. Kai, ko na kirkin tsoron magana suke mata, don Asma'u ta musu kwarjini, suna ganin ta cancanci namiji ne fiye da su, wato ta cancanci namiji kalanta. A sanda Asma'u ta ɗora DP ɗin nan, sai ca kamar ƙudaje sun samu kashi aka yi ta mata ruwan likes and comments. Don ta nan ne samari ke da damar yi mata magana su yabe ta har su yi ‘yar hira, wanda a fili hakan ba shi yiwuwa. Ko da ita mace ce mai yawan yin fotuna, haka za ka ga kowane foto ta kwashi likes kamar wata celebrity. Don haka Facebook da Instagram tana da followers da dama. A People You May Know Mubarak ya ga Asma'u, a lokacin kuwa ba ta daɗe da ɗaura pic ɗin ba. Wow! Bai san sanda ya faɗi hakan ba, a sanda Asma'u ta gama shiga ransa, don haka ya yi saurin tura mata friend request. Sannan ya shiga profile ɗinta, nan ne ya ga ruwan likes, yanda ƙartin maza ke ta yaba ma kyawun halittanta da kuma kyawun suranta da kuma yanda ta san menene ya dace da jikinta. Nan take ya ji kishi ya kama shi, wanda shi kansa ya yi mamakin hakan. Amma da ya tashi yaudarar kansa sai ya ce a ransa, wannan yarinyar dama tana sakin pics ne don a yaba ma kyawunta ko? To bari ta gani. Don haka ya tafi comment section ya ce, ke wai nan mai kyau ko? Mu mun sani duk iPhone ce, duk filter ce, duk makeup ne. Habawa! Tuni fans ɗin Asma'u suka yi ca a kansa, suka yi ta ɗirka masa zagi da ɗiban albarka. Asma'u na ganin me ke faruwa, dariya kawai ta yi ta share. Har sai da fans ɗinta suka ce ya kamata ta ce wani abu. Bayan kamar 22 hours da faruwan hakan, Asma'u ta yi post da English kamar haka. Hello beautiful people. I updated my profile pic yesterday only to attract human beings and animals. It was so funny the way he was confidently barking in envy, jealous, or whatsoever that only concerns him. My fans seduced me to say something I didn't intend to do earlier. So my only statement is, you don't have to respond when the barking dog is barking at you. Ga ma'anar hakan da Hausa ga masu ƙarancin fahimtar English. Salam ya jama'a, Jiya na canza fotona na DP wanda ya janyo hankalin mutane da dabbobi. Al'amarin abin dariya ne ta yanda yake haushi cikin ƙwarin gwiwa da ke nuna hassada, kishi ko kuma dai mene ne dai shi ya sani. Masoyana sun ce lallai na ce wani abu wanda a da ban so na ce wani abu ba da farko. So ni abin da kawai zan ce shi ne babu buƙatar idan kare mai haushi yana ma haushi ka juya ka rama. Ko da sakin wannan post, sai nan da nan aka shiga comments da ke nuna farin ciki yadda Asma'u ta yi matured response, inda da yawa wasu suka riƙa share suna tura ma Mubarak ya gani kuma ya tabbata. Ko da ya ga yadda ta yi masa response, sai haushi ya cika shi. Masu sauraro, kun san wani daɗin haushi ma? Kun san ya tura mata friend request, sai ya ga ta yi accept tare da masa message kamar haka: A tsari na, kowa turo min friend request ina accept, ban damu ba ko mutum ko dabba. Har ya yunƙura zai rama sai idonsa ya ci karo da DP ɗinta. Kyakkyawan surarta ta bayyana a gare shi. Wato ta bayyana a gare shi da kyawunta da cikar halittanta da kwarjininta da haibanta. Nan take ya faɗa kogin shauƙinta. Ji yake kallonta yana tafiyar masa da baƙin cikin da ke zuciyarsa. Ya kai 30 minutes kafin shigowar yaro Majid ya farkar da shi. Majid yaro ne misalin shekaru 6. Kyakkyawa ne sosai wanda daga ganinsa mai kallonsa zai fahimci Igbo ne, wato Inyamuri. Mubarak ya yi firgigit a sanda Majid ya taɓa shi, ya takura ya daka masa tsawa da sai da ya gigita shi na wani lokaci. Get out of my sight! Shegen yaro, arne ɗan arna. Ina cikin moment ka katse ni. Majid ya ce cikin karkarwa, I'm sorry bye, an ce ni in zo in kira ka. Mubarak ya balla masa harara, na ji, wuce ka tafi, arne kawai. Majid ya wuce yana kuka. Na san za ku yi mamakin yadda yaro ɗan shekara 6 zai fahimci munanan maganganun da Mubarak ya faɗa masa. Yau da gobe ne ta sa hakan. Lokacin da Majid ya fita daga ɗakin Mubarak bayan Mubarak ya gama masa ɗiban albarka, sai ya tafi sashen mahaifinsa Michael. Michael yana kishingiɗe yana duba laptop. Michael namiji ne wanda yake ba sai an faɗa ba kuma ba sai ya faɗa ba, da ka gansa za ka gane Igbo ne, wato Inyamuri. Siffarsa tas ta Inyamurai ne, yanayin zabgegen jikinsa, kyawunsa, kwarjininsa da jar fatarsa. Majid ya faɗa jikin babansa cikin kuka ya bayyana masa lamarin da ya faru. Ko da ya ji haka ransa ya yi mugun ɓaci, amma sai ya danne ya yi murmushi. Don't you worry baby, and by the way kai ma kana da laifi. Ana m agwa gị ka ị kụọ aka ụzọ tupu ị banye n'ụlọ mmadụ. Wato ma'anar hakan shi ne a kullum ina gaya ma kafin ka shiga ɗakin wasu ka riƙa ƙwanƙwasa ƙofa. Ngwa, ga rahụ ụra. Ma'anar hakan shi ne shi kenan, kwanta kai bacci. Ya gyara masa kwanciyarsa ya riƙa shafarsa har ya yi bacci, sannan ya ce a ransa, I have to deal with Mubarak right now. Ya tashi don zuwa ɗakin. A can ɗakin Mubarak kuwa, bayan ya kaɗa Majid sai ya yi ma Asma'u reply da, I'm sorry princess, I didn't know how I overreact. Ki yi haƙuri, hakan ba ta ƙara faruwa. Yana turowa ya ga ta gani, wato tana online. Ko da ta ga yanda all of a sudden lamarin ya canza hakan, sai abin ya ba ta mamaki. Ta turo masa da voice kamar haka: What's wrong you Mr. Dog? Ya aka kai saurin karaya? Ni dai a iya sani na shine karnai sai sun saba da kai sannan suke daina ma haushi. Ko kuwa wani abin kake shukawa ne beyond my knowledge? Voice ɗin yana shigowa Mubarak har zai yi check ya saurara, sai ya ji an fusgo shi da ƙarfi an maka shi da bango tare da shaƙe masa wuya. Tun da ya ji ƙaƙƙarfan jikin ya fahimci waye, don gidan nan babu mai ƙarfin Michael. Shi ɗin gardi ne da karawa da shi sai gardi irinsa. How dare you? Michael ya ce a sanda idonsa ya jawur.
Mubarak, a kullum ina gaya ma, in fact duka gidan nan, ban ce dole ku so Majid ba, ba na son kuna gaya masa duk abin da ya zo bakinku. Mubarak, this is the fucking last warning to you. Ka kiyaye harshenka wajen gaya ma ɗana magana. Mubarak ba shi da ta cewa, don fa ya sani Michael ba sa'an karawansa ba ne, don haka shiru kawai ya yi. Me haka kake neman hallaka mini yaro, ni Akuyande? Ko kuwa don baka san zafin haihuwa ba ne? Baka sani ba. Ta ƙaraso da sauri a sanda sauran family members ɗin suka zubo ido. Ta yi ƙoƙarin raba wuyan Mubarak da hannun Michael, amma ta san ba ta iyawa har sai da shi Michael ɗin da kansa ya sake shi. Akuyande wacce daga gani za ka fahimci mahaifiya ce ga Mubarak, duba da kama tana da siffar innocent and guilty, wato da farko za ka mata kallon baiwar Allah, idan kuma ka zauna da ita sai ka ga saɓanin hakan. Menene ya faru haka kake neman hallaka mini yaro Michael? Shi ne fa babban ɗana. Abin alfahari na, karsashin hantata. Gaya mini me ya faru? Michael ya ce, kun aika Majid ya kira shi, ya zo kiransa ya daka masa tsawa, wai ya katsar masa da moment da yake ciki. Guda nawa Majid yake da zai fahimci a that time bai kamata yi ma Mubarak magana ba, and he told me, ba ma magana ya masa ba, taɓa shi kawai ya yi ya daka masa tsawa yana ce masa arne. Why Aunty Akuyande? Why? Akuyande ta ce cikin fuskar ban tausayi tare da shafa kumatun Michael, I'm so sorry darling, bai kamata ya yi ma ɗan gatan baba tsawa ba, yi haƙuri, I'm so sorry on his behalf. Mubarak, ba shi haƙuri. Mubarak ya ɓata rai irin mom ya zaki mana haka, sai ta kashe masa ido ɗaya da ke nuna ai ba a nan take ba. Mubarak ya kama kunnensa cikin apology, I'm so sorry bros, I'm really sorry. Akuyande ta ce, ka ji Michael ya baka haƙuri, and by the way, da ya ce ma Majid arne ɗan arne, ai gaskiya ya faɗa. So in this, you don't have to blame him. Michael da sauran family members suka kalli Akuyande don already sun san ƙarya ne Akuyande ta ba Michael haƙuri, ta sa kuma Mubarak ya ba da haƙuri, ta tafi salin alin ba tare da ta saka ma Michael magana ba, wanda sai ya gwammata tun farko bai tada maganar ba. Ga ta mace ce ita kuma matar ubansa, dole ya haƙuri. Akuyande ta ce, oh yes, kai da ɗanka Majid arna ne, arna ku. So ba na tunanin don an faɗa an yi laifi, amma still idan ranka ya ɓaci ka yi haƙuri. Mu a al'adarmu ta Hausa Fulani duk wanda ba musulmi ba sunansa arne. Ku kuke tantance kanku kuke cewa Jesus. Ta wuce ita da Mubarak da sauran family members da a hankali za ku san waye su. Suka bar Michael a tsaye yana zubar da hawayen takaici. Amina kishiya ce ga Akuyande, tsaye take a falonta tana tunani Akuyande ta shigo. Me ke damunki na ganki a cikin damuwa Amina? Amina ta yi ajiyar zuciya ta juyo ga Akuyande ta ce, Akuyande, kamar yadda kika sani, wannan mansion cike yake da birnannun sirrika da dama. Tun da matar Michael ta mutu, Michael babu tunanin aure a ransa, amma kuma Majid yana buƙatar uwa tunda mu ba mu kula da shi. Duk yanda babansa ke kula da shi ba shi ke nuna zai ɗauke masa soyayyar uwa ba. And you know yanda so many times Majid yake ce ma babansa ya kawo masa mummy. Akuyande ta yi ajiyar zuciya ta ce, to shikenan, all okay. Idan Michael ya shirya ma ɗauko wata arniyar ya kawo ta gidan nan, fine, ta zo lafiya. Baƙaƙen sirrika sun fara ne daga lokacin mutuwar mahaifiyar Michael har ya zuwa ga mutuwar matarsa. Wace ce wannan? Wace ce ita da ta isa ta shigo mansion ɗin nan ta ce za ta saita al'amura da kuma bankaɗo sirrikan nan? I bet you Amina ba a haife ta ba. Idan kuwa har uwarta ta yi kuskuren haihuwarta, sannan kuma ta nemi yin wannan gangancin, to za ta mutu ranar daren amarcinta.
Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a yau kashi na farko na littafin Kara da Kiyashi na yau Sunday 31 July 2022. Mubarak bai samu jin voice ɗin Asma'u ba sai da safe, ya kunna ya ji, ransa ya ɓaci. Ya maida mata da reply kamar haka: "Ke Asma'u, kada ki ɗauke ni daga cikin mazan da za su yi rawa da bazarki. Na aminta da laifina, na baki haƙuri, hakan ba shi ke nuna za ki gaya mini magana son ranki ba." Ko da ta ga message ɗin sai ta ce cikin fushi, "Wuce ka ba mutane wuri, kamar yadda ka bi comment ka mini ɗiban albarka, haka za ka yi post musamman ka gaya ma mutane cewa ka yi kuskure a yafe ma. Idan ba haka ba kuwa, bar batuna ma, ko fans ɗina sun ishe ka don ba za su ƙyale ka ba. Ka ta ganin zagi kenan kwanan duniya. Ba roƙonka nake ba, shawara kawai nake baka, Mubarak." Bayan ya ji jawabinta sai jikinsa ya yi sanyi don fa gaskiya ta faɗa. Tun da al'amarin nan ya faru fans ɗinta suke ta binsa da zagi a DM. Ko yau da safen nan saƙonnin zagi daga fans ɗin Asma'u sun matuƙar sulala shi, tun yana reply ma har ya haƙura ya bari, don haka ya ce mata, "Na ji, amma daga nan mu raba jiha." Asma'u ta ce, "Kai ta shafa." Mubarak ya yi post na ba da haƙuri inda Asma'u ta yi share, fans ɗinta suka gani, nan ne fa ya samu sauƙi, bai ƙara ganin wani ya zage shi ba. Asma'u ta yi block ɗinsa, wanda da farko hakan bai dame shi ba. Amma daga baya Asma'u ta shiga ransa, kullum yana cikin tunaninta. Da ya ga ba sarki sai Allah, bayan kwana 10 sai ya yi post cewa don Allah a roƙan masa Asma'u Abdulmalik ta yi unblock ɗinsa. Nan fa aka yi ta masa dariya. Da saƙon ya riski Asma'u, hakan ya ba ta mamaki, da yake mace ce wadda ba ta da girman kai kwata-kwata. Nan take ta yi unblock ɗinsa, inda ya ƙara turo mata da friend request ta yi accept. Da farko shi yake yawan janta da hira, tun tana share shi har ta soma masa reply. Wasa-wasa abu ya kankama daga friends ya zuwa soyayya ta soma ƙulluwa, inda suka yi zai zo gidansu sannan ita ma za ta zo gidansu, daga nan sai a ƙulla maganar aure. Wanda shi ne ta yanda Asma'u da Mubarak suka haɗu. To mu ci gaba a cikin littafin Kara da Kiyashi na yau 31 July 2022 a Facebook page na littafin Mugun Nufi. A makarantar su Majid gobe ne za a yi taron iyayen yara mata wanda ake gayyatar kowace uwar yaro da ke school ɗin ta halarta. Wannan program ba baƙo ba ne a duniya gaba ɗaya. Majid ne da 'yan abokansa suke ce masa to shi ya zai yi tun da mamansa ba ta raye kuma ubansa ba shi da mata. Majid ya ce, "Daddy na will come by himself." Dukkaninsu suka kwashe da dariya suna zunɗan Majid, hakan ya ɓata ran Majid sosai har ya zauna ya yi ta ƙoƙari ya ta kuka gwanin ban tausayi. Duk yanda malaman suka lallashe shi ya ƙi ya ji, har sai da suka kira Michael, a sannan yana wajen meeting. Ko da ya ji lamari ne na Majid, tuni ya aje komai ya zo school ɗin, inda ya tarar da Majid yana kuka, ya lallashe shi ya kuma ji lamarin yanda ya faru. Wata aunty ɗin su Majid ta ce, "Michael, ko ba don kanka ba ko don yaronka, aure fa ya zama ma dole. Yaron nan ɗan shekara 6 yana buƙatar uwa. Idan kuwa ba haka ba, za ka cuce shi cuta ta har abada." Hawaye ne yake shatatar ma Michael don ya tuna rayuwarsa ne da Amarachi, mahaifiyar Majid, wanda suka yi soyayya tamkar Indiyawa. Ta yaya zai iya auren wata macen? Amma a yanzu zuciyarsa ta fara karaya don ya fi son Majid a kan kansa. Da a ce zai samu macen da za ta riƙe Majid a matsayin ɗanta kuma ta iya jure rashin nuna soyayya daga mijinta, lalle da ya aminta ya yi aure. To amma ta yaya za a samu wannan macen wanda za ta riƙe ɗan ɗan wata sannan kuma ba za ta samu soyayya a wajen miji ba? Tamkar fa baiwa kenan. Wannan shi ne babbar matsalar. Rungume Majid ya yi yana shatatar da hawaye don yaro ne abin tausayi. Lalle kam idan bai sama masa uwa ba, lalle ya cuce shi cuta ta har abada. Littafin Kara da Kiyashi, rubutu, tsarawa da karantawa na ni Ismail Modibo ne, kuma kamar yadda kuka sani spin off ne na littafin Mugun Nufi wanda za ku iya samun sa a page na Facebook Na littafin Mugun Nufi kawai. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci da kuma duk lokutan da kuke sauraron littattafai na ni Ismail Modibo. Specifically littafin Mugun Nufi da kuma wannan littafi da muka shiga na spin off nasa, wato littafin Kara da Kiyashi.